إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da masu kallon mu a wannan tasha, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan karo zagaye na biyu a cikin wannan shiri mai albarka na gyaran zuciya. Kamar yadda muka sani, a mun yi matashiya a shirin da ya gabata inda yake nuni zuwa ga cewa wannan shiri namu zai ta'allaka zuwa ga gyara zukata yadda za su zama nagari kuma su koma zuwa ga Ubangijinsu, wanda shine babban manufan dalilin halittansu. Za mu ba da muhimmanci a kan ɓangarori guda uku kamar yadda muka faɗa a cikin wannan shiri. Na farko, menene alamomin lalacewar zuciya da ke nuna raunin imanin ɗan adam a cikin zuciyarsa? Sannan na biyu, za mu duba abin da ya shafi misalai dalilai da suke haifar da raunin imani da lalacewar zuciya. A karo na uku, sai mu taru mu ɗauko abin da ya shafi maganin da za a sha ko hanyoyin da za a bi a matsayin magani ba sha ba domin samun waraka na zuciya. Mun faɗi wannan saboda ruhi na ɗan adam shine mafi girman al'amari a cikin rayuwarsa. Kamar yadda muka sani, mun yi matashiya akan al'amarin zuciya, wanda akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa lallai dukkan zukata suna tsakanin, wato dukkan zukatan bayi suna tsakanin yatsun Allah ne guda biyu, yana juya su yanda ya so da yanda ya ga dama. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ya cike hadisin da addu'a yake cewa, ya Allah mai jujjuya zukatan bayi, ka juya zuciyarmu zuwa ga asalin abin da yake da'a ne da biyayya, wato zuwa gare ka. Don haka nan ya ku yan uwa musulmi, idan muka kalli al'amarin wannan zuciya, za mu ga al'amari ne mai girman gaske, domin Allah ta'ala mutum kan iya yin wani laifi na zunubi, sai Allah ya sha makance tsakaninsa da zuciyarsa, kamar yadda ya faɗa ya ce wa anna Allah ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Idan Allah ya sha makance zuciyar mutum tsakaninta da Allah, sai ya zamto ba ta iya ganin gaskiya ta ɗauka, ko ai ta kiranta ba za ta iya jin kiran ba saboda lalacewa. Sannan kuma mutum baya tsira ran alkiyama. Duk wanda kaga ya tsira ran alkiyama, to sharaɗi ɗaya shine ya zo ma Allah da abin da take zuciya ne kubutacciya, inda Allah ke cewa illa man atallaha bi qalbin salim. Duk in kaga mutum ya tsira ran alkiyama, to ya zo ma Allah da zuciya ce kubutacciya lafiyayya, ma'ana zuciyar da babu shirka a cikinta. Shirkan nan haɗa Allah da wani, ko haɗa shiriyan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shiriyan wani wanda ba shi ba, wato ta fuskan bidi'o'i kenan. Idan muka kalli wannan, za mu ga cewa al'amarin zuciya ba ƙaramin al'amari ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haka, sannan Alƙur'ani ya nuna cewa ba ne da shiga uku ya tabbata ga mutumin da zuciyarsa ta ƙeƙeshe, ta lalace, ya zamto ba ta ɗauka abin da Allah yake santa da asalin wato ta ɗauke shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa na fawailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Bane ya tabbata ga mutumin da zuciyarsa ta ƙeƙeshe ga barin wato asalin abin da yake ambatan Allah ne. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin aljanna ga mutumin da ya zo ma Allah da zuciya wanda take ɗauke da jin tsoron Allah, kuma zuciya mai komawa zuwa ga Allah. Domin a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala yana cewa man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib, wanda ya ji tsoron Allah a fakaice kuma ya zo da zuciya mai komawa asali wato zuwa ga Allah. Saboda haka nan yan uwa musulmi, idan mun kalli al'amarin ashe abin da ya shafi zuciya, za mu ga ba ƙaramin al'amari ba ne wanda ya kamata a ce musulmi ya ba sa asalin abin da yake na kulawa Da kuma ɗaukan matakin da ya kamata domin ya zamto ya haɗu da Ubangijin salami lafiya lau. Da yawa daga cikin mutanen da ba su samu tsira ba a tarihi, za ka tar da zuciyarsu ce ba ta da kyau, da haka sai Allah bai zaɓi ya ajiye imani a cikin zukatansu ba. Amma duk mutanen da suke da kyawun zuciya tun kafin gabanin zuwan musulunci ma, za ka ga Allah ya sa su ne daga cikin mutanen farko-farko da suka yi gaggawan karɓar musulunci a lokacin da ya bayyana. Daga cikin sun kun kalli Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, zai zama mana asalin matashiya da za mu gani a matsayin zakaran gwajin dafi a wurin tsarkin zuciya, wanda kuma sanadiya haka sai Allah ya karɓi a imaninsa ya sanya cikin zababbun asalin wato bayinsa. A yanzu ina so ne mu tattauna akan wasu irin alamomi ne idan mutum ya gani yake gane cewa ya harbu da cuta ta raunin imani, saboda magani mataki biyu ne. Mataki na farko, ka gane cewa kana cikin rashin lafiya, yarda da cewa kana ɗauke da wata rashin lafiya ko ta jiki ko ta ruhi. Rashin lafiya kala biyu ne. Mutum zai iya rashin lafiya na jiki, irin rashin lafiyan da likitoci suke dubawa su bashi asalin maganin da zai amfane shi, da kuma rashin lafiya na imani da zuci da ruhi, wanda wannan kuma malamai na Allah su ne suke ba da mafita a gare shi, wanda shine abin da wannan shiri namu yake mai da hankali a kansa. Idan mun duba daga cikin alamomin da ke nuna alama ta raunin imanin mutum, shine a ga mutum yana aikata sabon Allah. Domin duk mutumin da ya san girman Allah, sabon Allah zai masa wahala ƙwarai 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 da gaske. Domin in mutum ya tashi yin zunubi wanda yake akwai imani a zuciyarsa, baya kallon girma ko rashin girman zunubin da ya aikata, sai dai babban abin da yake fara kallo shine girman wanda ya saba ma, wanda shine Allahu subhanahu wa ta'ala. To idan daga cikin alaman da zai nuna ma mutum ya harbu da cuta ta raunin imani, ma'ana zuciyarsa ta samu matsala, shine mutum ya ga yana aikata saɓon Allah iri daban-daban, sannan mutum ya gana yawan aikata saɓon, wanda har wannan zai juya ya mayar ma mutum da saɓon Allah ya zama masa wani abu ne na jiki. Kamar yadda suke faɗa ne, mutumin da ya saba yin zina zaka ga har zai zo ya zamto a ce da ƙyar zai iya bari. Ko mutumin da ya fara shaye-shaye, zaka ga ba rana ɗaya ya fara ba, yana ɗanyi, yana kaza, yana juyawa, har a wayi gari ya koma abin ya zama masa al'ada, munin wannan saɓon yana fita daga cikin zuciyarsa. To yan uwa musulmi, yana daga cikin sharri da fitina da hatsari mutum ya wayi gari ya rinka ganin zunubi ba a bakin komai ba, har ya wayi gari yana bayyana zunubi a gaban mutane suna gani. Bayyana zunubi a gaban mutane yana janyo Allah ya ki gafarta ma mutum abin da ya aikata. Hadith ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin farko-farkon hadisin yake cewa dukkan al'ummata ana yafe mata abin da ta aikata, amma banda wanda suka bayyana laifinsu da zunubinsu a fili, a sarari mutane suna gani. Irin waɗannan waɗanda suke bayyana wato laifuffukansu ana gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai yafe musu. Me yasa? Idan kun kalla ko a yanzu a yanayin da muke ciki, zai nuna maka cewa bayyana laifi da bayyana zunubi a sanari tabbas abu ne wanda ya cancanci ya jama mutum fushin Allah. Saboda me? Saboda abu na farko shine kamar mutum yana cewa ne Allah an yi din a ga me za ka yi. Wannan matsala ce. An bayyana din to a gani. Misali, za ka ga har mata in matashi ne, in ya tsakanin shi da ɗan adam ne ɗan uwan shi, za ka je yana babu gagararre sai bararre, ba wanda isa, ba kaza da sauransu. To kaman fito na fito da Allah ne mutum ya bayyana laifi. To na biyu daga cikin illan bayyana laifi shine ɗan adam yana koyar da wani irin wannan laifin don shi ma ya aikata. Idan mutum ya je yana zunubi, ko mun girman zunubin shi a ɓoye, yanzu shi kaɗai wannan laifin yake shafan shi, shi da ya ɓoye yake yi. Amma daga lokacin da mutum ya fito ya bayyana zunubin shi a sarari, kamar yana ce ma wani kalla yanda nake ne, kai ma kai irin shi. Shi yasa daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imamu Muslim yake cewa a sinfani min ahlin nari, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam zan gaya muku nau'in wasu mutane guda biyu. Waɗannan mutane biyun suna daga cikin 'yan wuta, ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ƙanshinta ba, Kuma ƙanshin aljanna ana jinta daga wuri kaza zuwa wuri kaza, tafiyan shekara 500. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka zo daga cikinsu siffa na farko, mutanen da suke riƙe da wani makami suna dukan mutane, suna dukan mutane, suna asalin tursasa su, sai zamto cewan asali waɗannan mutane da suke musu hakan an wayi gari cewa akan zalunci suke musu, ba adabtarwa ne suke musu na wani abu da ya shafi asalin wato da shari'a ko makamantansu ba. Kaga wannan hadisi ta wannan ɓangare kaga ya shafi maza kenan. Ta ɓangaren mata kuma ya ce wa nisa'un, akwai wasu mata da za su zo bayan ni bana nan, amma 'yan wuta ne. Me ya janyo musu? Ya ce za ka gansu kasiyatun ariyatun, sun sanya tufafi amma fa tufafin nan bai tsare abin da shari'ar musulunci ya ce a tsare ba na ado da bayyana tsaraici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin wannan ku tsine musu. Malamai suka ce ba wai zaka je ne ka ce mata Allah ya tsine miki ba, amma zaka tsoratar da ita Allah akan cewa fa akwai tsinuwar annabi akan duk wanda, ko tsinuwar Allah akan duk wanda ya irin abin da kike da aka ki tuban ma Allah. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irin waɗannan mutane ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji kanshinta ba, kuma ko ba ku tsine musu ba mala'iku ma suna tsine musu, daga kamar yadda hadisin ya zo da shi. Don haka ashe yan uwa musulmi, yana daga cikin abin kiyayewa da za mu gani mu amfana da shi a wannan hadisi, ko fa'idar da za mu iya fito da ita shine waɗannan matan da aka ce a tsine musu, a yi musu kaza, laifinsu kun ga sun bayyana. Mace fitina ce, mace jarabawa ce. Duk inda mace ta bayyana tsaraicinta, fitina ba zai tsayu a kanta ita kadai ba. Duk da kana iya samun mutum mai ƙarfi, mai tsayuwa addini, mai tsoron Allah da makamantansu, amma idan aka gitta masa da jarabawa abin da ya shafi mata, sai kaga cewa wannan abin ya yi masa wahalan cin jarabawa. So da haka nan dai daga cikin alama ta farko da ke nuna lalacewar zuciya ta fuskar raunin imani shine auka wa saɓon Allah cikin sauƙi. Alama ta biyu daga cikin alamomin da suke nuna alamar raunin imani a tare da mutum da lalacewar zuciya shine mutum ya rinka jin zuciyarsa ta kekeshe, zai iya aikata dukkan abin da ya ga daman wato ya aikata, ta yadda har mutum zai ji zuciyarsa ta zama kamar wani kekesheshen dutse wanda ba isa a yayyafa mata ruwa ya zamto ta yi taushi ba. A cikin duwatsu ma akwai masu taushi da sukan fashe su fitar da ruwa da ake amfana da su, amma a cikin mutane akwai wanda ake tsananin tsoron sharrin shi, saboda an san zuciyarsa ta riga ta zama wani abu ne na daban wanda kowa yana tsoron mu'amala da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi wasu daga cikin mutane da irin wannan zuciya a cikin Alkur'ani, ta inda ya nuna zuciyarsa ta kekeshe ta zama kamar taurarren dutse wanda ma har gara wasu duwatsun da su a wurin kekeshewa, inda yake cewa thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Lallai daga ciki akwai waɗanda zukatansu daga sannan zukatansu suka kekeshe bayan duk wa'azi da Allah ya saukar musu, zukatan suka koma kamar duwatsu ko sun fi duwatsu ma kekeshewa gaba ɗaya. Da haka zaka tadda mutum ma'abocin kekeshashen zuciya babu wani tasirin da wa'azi yake masa. Hakanan zaka ga mutuwa ma wani za a mutu. Akwai mutumin da na sani a wani asibitin ABU Zaria a lokacin kafin a maida ta shika, an zo an kawo su cikin jini, sun yi hatsari a wani wuri. Da aka taho da su ya karye, wasu ma sun mutu a mota, amma shi yana raye. Aka shigo da shi asibiti, aka ƙoƙarin tarerayen rayuwarsa, ga jini na zuba, ga karaya kwance. Da ya zo ya miƙe, aka ɗan masa abu ya farfaɗo ya zauna, sai ya kalli wani da yake gefensa wanda cikin wanda suka taimaka aka kawo shi. Ya kalle shi ce, bawan Allah, da Allah kuɗin nan nawa da ka ajiye min ina buƙatan su ka bani. Aka yi mamaki, aka ce ka san shi ne? Ce ban san shi ba. Sai da wancan ya fita sai yake cewa lokacin da muka yi hatsari, shi wannan mutumin da nema maganan kuɗi na yana cikin wanda suka bi gawawwakin matattu suna cire kuɗi a jikinsu suna sacewa, suna sace kuɗi daga jikin gawa mamaci, suna zara kuɗi suna sa aljihunsu. Ya ce ni ma da na jikkata ya zara nawa ya sa aljihun shi, na ji tsoron in mishi magana a cikin dajin ya ƙarasa ni ya kashe ni, shi yasa na bari sai da aka zo asibiti sannan ne magana. To kaga wannan ƙeƙeshewar zuciya ta wuce duk inda ɗan adam yake tunanin zai yi ta. Wani ma ɗaukan jana'iza, mahaifinsa ya rasu gaban idansa, ya ga 'yan uwansa an ɗauke su, kila ma ya ɗauki jana'izan da shi Ya sa hannu, kai kila ma da shi aka sa hannu aka mayar da ƙasa aka rufe wani a cikin kabari. Amma tsakanin shi da wannan wa'azin da ke cikin mutuwan bai kasance ba face kawai tafiya ne da yake a tsakanin wasu ƙasa da wani gona da yake takawa, bai ma jin mutane ne a tsakaninsu. Idan ko har mutuwa bata zamto ma mutum wa'azi ba, babu abin da kila in ba wani taimakon Allah ba zai zamto masa wa'azi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana wa'azuzzuka guda biyu, ɗaya na magana shine Alƙur'ani, ɗayan su baya magana shine mutuwa, sai an haɗu ake gane ya yake. Allah ka kyautata ƙarshen rayuwarmu. So idan aka kalli wannan, ya koyan uwa musulmi, za mu ga cewa duk mutumin da zuciyarsa ta ƙeƙeshe, za ka ga cewa yana aikata abubuwan da ma sai in Allah ya kaddare shi da juyewa ya dawo ya gyara. Idan mun kalli wannan ɓangaren, mun samu abu na biyu da ke nuna mana ƙeƙeshewar zuciya. Sai ɓangaren mu na uku, ko mu ce alama ta uku daga cikin alamomin lalacewar zuciya da ƙeƙeshewanta, shine wato rashin tsantsanta ibada. Daga cikin alama, za mu yi mamaki ƙwarai da gaske, daga cikin alamomin da ke nuna zuciyar mutum ba ta da lafiya, mutum yana cikin matsala, shine ga baya iya tsayawa ya ibada yadda Allah yake so. Ya ga baya iya tsayawa ya tsantsanta ibada, ya yi ta tiryan tiryan yanda Allah maɗaukin sarki yake so. Idan mutum ya shiga sallah, tunanin shi ya watse a cikin sallah, ko da wani ke limanci bai ma iya sanin raka'a na nawa ake ba, sai dai an yi ruku'u shi ma ya dankwafa, in an ɗaga daga ruku'u shi ma ya miƙe, amma tunanin shi ma bai cikin sallan. In ko shi kaɗai yake sallan, a guje haka zaka gan shi yana sallah, a guje kamar an koro shi. Haka karatun Alƙur'ani, idan ana karanta Ƙur'ani, an Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu karanta Ƙur'ani ne daki daki, filla filla, dan ya ce waratil qur'ana tartila. Amma za ka ga mutum ya zo ya taho a guje, yana haɗa harfofi, yana cinye su, wani wurin har ya canza ma'anan ayoyin Alƙur'ani, amma ba damuwarsa ba ne, kawai haka yake tafiya. To za ka ga wani daga cikin alamar lalacewar zuciya, ka ga baka kyautata karatun Ƙur'ani, baka kyautata sallah, sannan ka ga baka kyautata addu'o'i ma. Addu'a ma yanda Annabi sallallahu alaihi ya koyar a yi, da yawa cikin musulmi in ka tsai da mu sai ka ga yana mana wahala, wanda bai kamata a samu hakan ba. Sannan kuma rashin lura da hankalta da ɗaukan darasi daga abin da Alƙur'ani yake koyarwa ta fuskan ma'anoni, ta yadda za ka ga mutum yana karanta Alƙur'ani amma kawai karatun zube, ma'ana ga babu tsari, yana kuma ƙosawa akan ya ga ya ƙarƙare ma ya tashi akan wannan. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Maɗaukaki baya karɓan addu'a daga zuciya wanda take mai wasa, mai wargi, wanda ba ta tare da abin da ma take roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Don haka dai alama na uku daga cikin alamomin lalacewar zuciya da raunin imani shine mutum ya ga ba iya tsantsanta ibada. Duk wanda Allah ya haramta mishi ibada, ya haramta masa alkhairi mai tarin yawan gaske. Alaman mu na huɗu daga cikin alamomin raunin imani shine mutum ya ji yana samun kasala wurin bautan Allah. Mutum ya ji yana samun kasala wurin yi ma Allah da'a, ko ya ga yana tozarta abin da Allah ya ce a yi. Idan ma har ya zamto zai yi bautan, to motsi ne kawai wanda babu rai a cikinsa, ba damuwarsa ba ne, motsi ne mara rai. Ma'ana idan mutum ya tashi zai sallah, yadda ka san an aiko mai da mala'ikan mutuwa. Wannan alama ce da siffofin da munafukai suke ɗauke da ita, wanda bai kamata kai a matsayinka na musulmi ka yadda irin wannan ya shigo cikin rayuwanka har ya same ka ba. Allah subhanahu ta'ala ya zargi munafukai, ya siffanta su da in sun tashi yin sallah sukan tashi ne cikin kasala. Ya ce wa idza qamu ila salati qamu kusala. Idan sun tashi za su yi sallah, sukan tashi ne cikin kasala da rashin karsashi da rashin kuzari. To wannan kuwa yana shigar da mutum hatta rashin mai da hankali, ya zamto wasu lokuta masu amfani a rayuwarsa suna wuce masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da ya nuna na illan kasala wurin bin Allah a cikin hadisin da yake cewa lallai wata al'umma ba za ta gushe ba tana yin jinkiri game da sahun farko har sai Allah Maɗaukakin sarki ya maye gurbinta da gidan wuta. Idan mutum yana jinkirin sallah, bai zuwa, yana ja baya, yana Yana nisantan sallah. Mutum ba zai gushe yana haka ba har sai Allah maɗaukin sarki ya maye masa gurbi, ma'ana wannan jinkirin sai ya kasance ya sa mutum cikin azaba, wanda wannan ba abu ne da duk wani musulmi zai so a ce haka ya faru da shi a cikin rayuwansa ba. Don haka nan idan mutum ya samu kansa cikin wato abin da ya shafi kasala wurin abin da yake na ibada ne, to ya ji tsoron wannan ya zo ya zamto masa wani alama na raunin imani da zai cutar da shi. Wannan ita ce alama ta huɗu, ya ku yan uwa musulmi, daga cikin alamomi na raunin imani da kuma lalacewan zuciya. Idan mun ɗauki alama ta biyar, shine wato daga cikin alaman da ke nuna raunin imanin mutum da kuma alamar lalacewar zuciyarsa, shine mutum ya rinka jin kuncin ƙirji. Kuncin ƙirji, irin mutum ya rinka jin kansa cikin wani baƙin cikin da bai san dalilinsa ba. Wannan zunubai ne suke haifar da su. Shi mumini Allah yana buɗe ƙirjinsa, yana sa haske a ciki, yana sa walwala, ta yanda idan mutum ya kasance na ƙwarai da zuciya mai kyau, to tabbas za ka da yana da walwala ta ƙirji, wanda yake duk abin da ya asalin wato yi, Allah maɗaukakin sarki kan sa mai buɗewa da amsuwa, ta yadda za ka ga mutum an yi an yi da shi, zuciyarsa babu walwala a ciki, ta canza. Alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi imani fa da kuke gani, imani fa haƙuri ne da sauƙi. Ma'ana idan mutum ya samu imani, za ka da shi mai haƙuri, sannan za ka da shi mai sauƙin mu'amala. Amma mutum ya ji kunci da damuwa, a ga mutum ba sauƙi, ko da yaushe yana cikin azaba, kuma kila ma duniya ta samu mishi yanda yake so, ko kuma ya samu mafi yawan abin da yake so, amma kuma da haka mutum ya ji bai jin daɗin rayuwa, ta cushe mishi. To zunubai su ne mafiya girma abin da suke haifar da wannan, kuma su ne suke janyo ma zuciya ta samu irin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mumini da cewa shi mumini yana sabo kuma ana sabawa da shi. Duk mumini a gidan duniya yana sabo kuma ana sabawa da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu alkhairi a tare da duk mutumin da shi bai sabo kuma ba a sabo da shi. Duk mutumin da bai sabo ba a sabawa da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu alkhairi a tare da wannan mutumin. In kun kalla dai, za ku ga duk maɓuɓɓugan waɗannan alkhairai ko sharri yana zuwa ne daga asalin zuciya. To idan mutum ya ga zuciyarsa cikin kunci da damuwa da rashin walwala kuma da rashin karɓan abin da ya kamata a ce tana karɓa, wannan yana alamta cewa akwai alamar cuta ta raunin imani a cikin zuciyar mutum, wanda yake da buƙatan ya makansa karatun ta natsa ya gyara, wanda shine za mu je a kashi na uku na ɓangaren abubuwan da za mu tattauna a kansu. Alama ta biyar ta kammala. Alamar mu ta shida daga cikin alamomin da suke nuna wato raunin imani a rayuwar musulmi shine wato a samu abin da yake rashin tasirantuwa da karatun Alkur'ani, haka nan da rashin tasirantuwa da abin da yake ɗauke a cikin Alkur'anin na wa'azi da faɗakarwa. Rashin tasirantuwa da karatun Alkur'ani alama ce ta raunin imani, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan koyar da sahabbansa Alkur'ani, kuma Ƙur'ani nan yakan yi musu tasiri a cikin rayuwansu, ta yadda za ka ga cewan sahabi ne zai shiga cikin damuwa ko a fusata masa rai ko a yi masa laifi, ya yunkura zai ɗau mataki, sai a ce da shi wal kadhimin al ghaib. Allah yana yabo ga mutanen da suke kama fushinsu, sai ka ji ya fita daga fushin nan take, saboda zuciyar dama imani ne a cikinsa. Da Allah ta'ala ce wallahu yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautatawa. A nan kuma sai ka ji mutum ya ce ma ya yafe abin da aka yi masa. To idan mutum ya zo bai tasirantuwa da Alkur'ani, wani ma in yi fushi aka kawo mai ayan Qur'ani sai zagi ayan. Shi yasa idan mutum zai ma wani wa'azi, ya rinka lura da lokacin da zai masa magana da abin da zai faɗa mishi, saboda akwai yanayin da in mutum ya shiga za a iya samun akasin abin da ake so a samu a tare da shi na amfani wanda yake zai amfane shi kuma ya amfani ma wani wanda ba shi ba. Wannan shine alamanmu na shida daga cikin alamomi na raunin imani, rashin tasirantuwa da Ƙur'ani, ko ta fuskar an karanta ma mutum ko in ya saurare shi, wanda wannan alama ne mai girman gaske. In Allah mai kowa mai komai ya kai mu darasi na uku, za mu tashi a alama ta bakwai Daga cikin alamomi na raunin imani da suke lalata zuciyar musulmi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sami tarayya alada. Abinda muka yi kuskure, Allah wa sarki ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.